Wannan yaro da kuke gani zai gaya mana cikakken sunansa. Shi dai ya samu kansa ne a yankin Rigasa, inda yake hannun shugaban ƙungiyar Katsina da Daura mazauna jihar Kaduna, wanda kuma za mu ji daga bakin yaron yadda aka yi ya tsinci ya samu kanshi a wannan hali, wanda akalla yana da sama da kwana 20 a hannun shi wannan shugaba na ƙungiyar Katsina da Daura. Menene cikakken sunanka?
Kabiru.
Ka faɗi da ƙarfi.
Kabiru.
Kabiru. To Kabiru, kai ya kai ka samu kanka a wannan hali?
'Yan ta'adda ne na watsa garin.
Yan ta'adda suka watsa garinku?
Eh. Eh.
To ina ne garin naku?
Makati.
Eh?
Makati.
Ka faɗi da ƙarfi.
Makati.
Makafi.
A'a. Makati.
Makati. Eh?
Eh.
Makati. To a wani ƙaramin kuma ko ya babban garin da ke kusa da ku?
Babu babban gari.
Babban gari ƙauye ne sosai?
Eh.
To ka san jihan?
A'a, ban san ta ba.
Baka san
Makati dai a sunan garin mu.
Makati a sunan garinku.
Mm.
To baka san wani gari, babban gari da ke kusa da garin naku ba?
Ƙauyen Huntuwa.
Eh? Hanyar
Huntuwa.
Hanyar Huntuwa.
Mm.
To gashi ka daɗe a nan Kaduna, ya aka yi ka samu kanka a Kaduna?
Fulani na watsa garin.
Fulani suka watsa garinku.
Mm.
To sai aka yaya?
Sai sojoji na ɗauko ni.
Sojoji suka ɗauko ka. Ka riƙa magana da ƙarfi. To da suka ɗauko ka suka yi da kai?
Sun ka ba mai mota ne.
Suka ba mai mota. Ka ce sojoji suka ɗauko ka?
Eh.
Suka ba mai mota.
Eh.
To da aka ba mai motan ya aka yi?
Yawa 'yan sanda ne.
Shi mai motan ne ya kama 'yan sanda kai?
Eh.
A nan Kaduna kenan?
Eh.
To ka daɗe a hannun 'yan sanda?
A'a.
Kwana nawa kai a hannun 'yan sanda?
5.
To shine sai kuma su 'yan sanda ne suka kawo ka nan wajen shi ciyaman?
Eh.
To ya zuwa yanzu dai ba a samu wani bayani ba. Yanzu ya sunan iyayenka? Za ka iya tuna sunan iyayenka?
Eh.
Dawa dawa?
Nafisa da Rukayya.
Su ne iyayenka?
Eh.
Kuma baka san abin da ya same su ba a wancan lokacin?
Babana daman ya rasu.
Ok, daman babanka ya rasu. Ita maman naka ba?
Tana nan.
A wancan lokacin?
Eh.
Amma yanzu baka san inda take ba?
Eh.
Sunana Sa'idu Abdullahi Makwarwa, ciyaman kuma na Katsina Daura na jihar Kaduna.
Gashi mun samu wani yaro wanda akalla ya samu akalla kwana 20 a ƙarƙashin kulawarka.
To a kamar da ya faɗa maka dai, gaskiya haka yake. Shi da wannan yaro sojoji ne wanda suke tafiya operation daga nan garin Kaduna su shiga dajin Birnin Gwari wanda ya shafi jihar Katsina. Sun je operation ta cikin daji kawai sai suka gan shi a matsayin shi na ƙaramin yaro, suka gani suka tausaya mashi, suka ɗauko shi, suna mai tambayoyi, suna cewa daga ina kake, me ya faru da kai? Sai ya ce wallahi garinsu yana cikin garinsu kawai aka zo aka ta harbe harbe. A taƙaice dama kwanan nan sai yake ba su bayanin cewa dama ba daɗewa ba aka zo aka kashe ubansa mahaifi. To amma yanzu kuma sun zo sun ƙara shigowa garin suna harbe harbe, shi kuma ya tsorata sai ya shigo cikin daji. Kowa yana ta gudu yana tsira, shi ma sai ya shige cikin daji. To suka ce to a ina ne garinku? Sai kamar bayanin da yake badawa ya ce ya faɗi sunan garinsa, amma dai mu a iyakanmu a matsayinmu na shugabannin ƙungiya Katsina Daura na jihar Kaduna, duk iyakar da ya ce shi ba Katsina ne, tsakanin Allah mun bincika jihar Katsina, inda mun bincika ƙaramar hukumar Ɗandume ta hannun mai hakimin Ɗandume ba a samu ba. Mun bincika ma nan Huntuwa, nan ma gaskiya ba a samu garin da ya faɗa ba. To mu zaton da muke yi gaskiya yaron nan ya shahi Hausa shi ma an kaje yana ita Zamfara ce. To abin da muke roƙo, idan Allah subhanahu wata'ala ya samu wani wanda ya san shi ko san iyayensa, to yana nan hannunmu yau ya kai kusan kwana 20 da wani abu. Dan mu da sojojin nan suka ɗauko shi suka kawo shi cikin jihar Kaduna, to sai suka ba DPO na Rigasa, watan Kanoma. Shi kuma Kanoma sai ya tunani da ya ji yaron na cewa shi ba Katsina ne a cikin Huntuwa yake, sai ya kira mu shugabanni, ya kira mu a matsayin mu na shugabanni, sai ya ba mu shi. To mun yi akan abin da za mu yi domin mu samu iyayensa, a binciken mu gaskiya ba mu samu ba. To shi sa muke sanarwa ga jama'a, wanda Allah ya sa ya gan shi ko ya san 'yan uwansa ko kuma 'yan uwansa sun gani, to yana nan hannunmu a jihar Kaduna.
Su tuntuɓe mu domin su tafi da yaransu.
Akwai lambar waya da za a iya badawa domin kila wani wanda yake da wani alaƙa da yaron ko yake da wani bayani akan yaron zai iya tuntuɓa?
Eh, akwai lambobin waya. Za su iya tuntuɓar lambobin waya kamar 08027474789. Yawwa, suna iya tuntuɓar wannan, ma'ana 0803727474798.
To, muna fata Allah ya sa a dace.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an ji a zo, yana nan wajenmu kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa a samu 'yan uwansa ko iyayensa don ya faɗi.